أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. باب ما جاء في إجلاء اليهود من المدينة. Yau muna nawa ga wata ne? 30 ga watan 8, 2024. Yau kuma 26 ga watan 2, 1446 hijira. Za mu tashi a babu ma ja'a fi ijla'il yahudu min al-yahud min al-madina. Babun fitar da Yahudawa daga garin Madina. Fitar da su duk inda suka zauna ba za a zauna lafiya ba. Da kamar lokacin da 1970 wani abu da Faisal ya sako su a gaba, ya ce sarkin Saudiya kenan a lokacin 75 ya mutu. Kafin mutuwarsa ta ya ce zaman lafiyar Gabar da Tsakiya ne a shafe Yahudawa, a kore su daga ƙasar. Kafa ƙasar Isra'ila shine matsalar duniya. Ga yanan kuma yanzu ta zama matsalar duniya. Da haka Annabi sallallahu alaihi ya ce zaman su a cikin musulmi ba su zauna lafiya, za su yi ta yin abubuwa daban-daban. Wa da sini an Malikin an Isma'il bin Abi Hakimin annahu sami'a Umar bin Abdul Aziz yaqulu: كان من آخر ما تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قال: قاتل الله اليهود والنصارى، اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا، لا يبقين دينان بأرض العرب، لا يبقين دينان بأرض العرب. Wannan hadisin kaga mursali ne, amma Bukhari wa wasalahu Bukhari, Bukhari ya ce hadisin mausuli ne, amma a wannan Muwaɗɗa ya zo mursali saboda Umar bin Abdulaziz ne tabi'i. Kaga tabi'i ya ga Anas bin Maliki, ya ga wasu daga cikin sahabbai, da haka za a ce masa tabi'i. Kuma tabi'i kai tsaye ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kana annahu sami'a Umar bin Abdulaziz ya kulu, ya ji Umar bin Abdulaziz yana cewa kana min akhiri ma takallama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an qala, abu na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine qatala Allahu al-yahuda, ay la'ana Allahu al-yahuda, wata riwaya.
Allah ya tsine wa Yahudawa, ko kuma ana nufin qatalallahu yahud, Allah ya kakkashe su, tunda qatala fa'il ne, shi ko fa'il zai iya zuwa da ma'ana fi'il. Qatalallahu al-yahuda ay qatalallahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, wan nasara da nasara, su biyu kenan ko? Yahudawa da nasara. Amma za ka ga cewa Yahudawa su ne suke da annabawa, amma a nasara babu annabawa ko? Bayan Annabi Isa akwai annabi? Eh, sai katimul anbiya'i ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan su Yahuda, su nasara ba su da kaburburan annabawa, sai dai a ce annabawan da suka zo kafin Annabi Isa sun yarda da su, suna kuma gina masallaci a kabarin su ne musu bauta. Da haka aka fara ta kan Yahudawa, saboda su ne farko wanda suka riƙi guraren bautarsu a matsayin guraren kaburburan annabawansu a matsayin abin bauta. Sannan nasara suka kwaikwaya a gurinsu, su ma suka bi musu. Da haka Yahudawa sun fi zalunci ke. Idan aka ce su Yahudu suna da annabawa, amma su nasara ba su da annabawa, kuma kabarin annabinsu ba a ƙasa yake ba, a sama yake. Duk da sun yadda sun amince cewa an kashe Annabi Isa, kabarinsa yana nan, yana duniya, amma kabarinsa ba a ƙasa yake ba, yana can sama, ba mutuwa ya ba, balle a ce yana da kabari. Allah shi ya san irin rayuwar da Annabi Isa yake a can ko? Da haka kenan kabarin annabinsu baya duniya, duk da suna yin cross suna cewa shine kabarin annabin nasu, ai shine annabin nasu, an gicciye shi, wai ya ba da ransa, ya ba da jininsa saboda a ji daɗi. To Allah ya ce wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina. Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Su ko Yahuda suna da annabawa wajen 80,000 da wani abu. Kaga su za su iya riƙar kabarin annabawan su ya zama masallaci ko? Yahudawa. To amma nasara, amma duk da akwai wata riwaya da ta zo, ittaqazu qubur anbiya'ihim wa salihihim, sun riƙi kabarin annabawansu da kuma mutanen kirkinsu ya zama masallaci. To kaga nasara sun yi ciki kenan ko? To mu kuma yanzu waɗanda suke yin masallaci akan kabari, me hukuncinsu? Ka je kai masallaci akan kabari, kaga ba kai masallaci akan kabari ba sai saboda neman tabarrakin wannan na kwancan ko? Bayan Annabi sallallahu alaihi ya roƙi Allah cewa kada Allah madaukakin sarki ya mai da kabarin sa ya zama abin bauta. To ga wani kuma ya mai da kabarin wani wali ya zama gurin bauta. Ku je ku dinga roƙon Ubangiji a gurin. Baidawi abin da ya ce shine, idan wai kuka je kuka gina kabari a masallaci, a masallaci akan kabari, a kusa da kabari, kuna ganin wannan saboda girman da wannan mutumin yake da shi a wurin Ubangiji, To wannan bai zama laifi ba, in ji Baidawi. Malamai suka ce to a lokacin da kake sallah, ya za ka dinga tunanin za ta karɓi ne da albarkacin wani? Allah yana so ka yi masalla kai tsaye, ko so kake yi ka yi ta da albarkacin wani, da niyyar cewa sakamakon ka yi ta a kusa da wani Allah zai karɓa. Allah baya san haka. Na haka wannan abun idan aka yi kuma daga baya sai ya zama shirka. In ku kun yi da kyakkyawan niyya, to wayanda za su gaje ku kuma ba da kyakkyawan niyya za su yi. Haka ne ya faru ai a lokacin Annabi Nuhu. Mutanen kirki ne suka mutu, aka gina masallaci a kan kabarinsu, kuma daga baya aka zo ake bauta musu. Ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yabqiyanna dinani bi ardil ard. Yace addini biyu ba za su yi tarayya a ƙasar Larabawa ba. A ce wai ana yin addini biyu a ƙasar Larabawa, ya ce a'a. Na haka sai an ɗaya kori ɗaya. Dole ai addini ɗaya. Masallatai, iya masallatai ake so a gani a Jaziratul Arab, banda coci. Wa da sani an Malikin an Ibn Shihabin, aka ne ko? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yajtami'u dinani fi jaziratul arab, fi jaziratul arab. Yace addini biyu ba za su saura ba, ba za su zauna, addini biyu ya zauna a jaziratul arab. Yace a addini guda biyu a jaziratul arab, yace a'a, ɗaya ya kori ɗaya. Ita jaziratul arab in ka ɗauka Maka da Yemen da Oman da Qatar da Bahrain da Kuwait da wasu sashe na Iraki da Jordan, wannan guri ya kamata ce iya masallatai ne a ciki. Shine gurin tsibirin da ruwa ya zagaye, ruwa ya zagaye. Gahi ga ruwan Maliya can, kuma ga ruwan Indiya nan, kuma ga ruwan da yake tsakanin Afghanistan da kuma Jaziratul Arab, har ya tafi har Kuwait, ya ruwa ya zagaye su. Kaga Saudiya wani gefenta a bakin ruwa yake daga kudu. Yemen ma gaba ɗayanta daga kudu da are da gabar duk a bakin ruwa take. Oman da Dubai duk su ma a bakin ruwa suke. To su ne Jaziratul Arab. Annabi ya ce addini biyu ba zai zauna a ƙasar ba. Shine la yajtami dinani fi jaziratul arab. Qala Maliku, Malikun ya ce, qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce, fa fahasa an zalika Umar. Umar ya yi tsawwala bincike, ya bincika, ya binciko cewa suwaye suke addinin da ba na musulunci ba a Jaziratul Arab. An zalika Umar bin Khattab a lokacin kalifancinsa ya binkita, ya zaƙulo su, hatta atahu thalj, hatta atahu thalj, har sai da ya tabbatar, ma'ana da yaƙini ya tabbatar mar. Shine ya fasara ya ce wal yaqini. In aka ce thalj, duk abin da yake babu kokonto a cikinsa, babu je ka dawo a cikinsa, babu to babu kai kawo, shine thalj.
Kuma ya ƙara fassara ya ce wal yaqin ya zama atafi ne na tafsirin thalj. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajtami dinani fi jaziratul arab, addini biyu ba za su zauna a ƙasar Larabawa ba. Addini guda biyu a Larabawa, a'a. Kun gane ko? Ya zo a hadisi cewa kafin mutuwar Annabi sallallahu alaihi da kwana 3, kafin mutuwarsa da kwana 3, kaga kenan ranar Asabar shine ya fito masallaci ya zauna ranar Asabar. Kaga Asabar, Lahadi, mana ranar Juma'a kenan. Amma dai an ce ranar Asabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya fito ya yi wasiya, ya ce a fitar da Yahudu da Nasara daga jaziratul Arab saura kwana.